Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 41. Dan kin ga ina son ki zaki ta min wasa da rayuwa? To na daina son ki, ko diamond ce ke na haƙura da ke. Ba na so a je ake mai zai. Yana faɗin haka ya kashe. Wani irin tashin hankali na ji kamar an tsinke min jijiyoyin numfashi na. Misalta irin tashin hankalin da na ji akan kalaman Dukku bana iyawa. Cikin kuka na sake kiran wayar Dukku amma ya ki ɗauka. Wayyo Allah na, kadai mutumin nan da gaske yake. Murmushi Dukku ya da ya ga Sultana tana ta kiran shi, ya ce haba amma ta, ai tuni kin faɗa tarkona. Tuni na ɗana na saka miki mai tata a zuciyarki. Murmushin mugunta yi tare da cewa, bari in baki sai na gasa ki da yi miki ruwan muryata. Ni ma yanzu zan ɗana irin iskancin da yake min. Idan kika ji azaba da na dawo ke da kanki zaki ta haɗan da Allah mai aure. Ai yarinya kawai da ke kin maida ni abokin wasanki. Da girma na kin maida ni kamar ƙaramin yaro in biye miki in ta sakin layi ko girma na ba kya gani. Haba amma ta so hauka ne? Tun wurin 12 da wani abu nake ta kiran Dukku amma bai ɗauka ba har zuwa yanzu wurin 3 na kasa daina kiran shi. Kuma ko tausayi na Dukku baya ji ya ƙi ɗauki wayata ni kuma na kasa haƙura. Sai da aka kira la'asar na ajiye wayar na je na yi wanka na yi sallah na shirya na fita daga gidan na nufi dogon layi. Lokacin da na isa sabon layi samun ganin matar da ta ce min na dawo anjima. Da na tambayi wacce ke bani amsar inda matar ta je, ce min ta yi wai sun tafi taron siyasa. Kuɗi na fiddo a jakata sai da na shaƙa mata su daidai hancinta na mai da su a jakata. Na ce zan tafi, ni suna na Sultana kuma ni ɗaya Binna ce. Ai kin san Binna ko? Zaro ido ta tare da cewa Binna? Murmushi ne da gefen bakina tare da shanye idona na dama na ce eh. Ni ce na gaje shi, masu iya magana na cewa kyan ɗaya gaji uban shi. Na gaji Binna ban gaji uwata ba, na ƙarasa magana ina yatsa na fuska. Jinjina kai ta tare da sake kallo na ƙasa da sama, ta ce Binna? Na ce tabbas. Dariya matar ta tare da zura hannunta cikin breziya ta fiddo sigari ta bata wuta. Sai da ta ja sosai ta miƙo min. An sani ina murmushi na riƙe a hannuna. Ita kuma ta ci gaba da cewa, lalle ai Binna namu ne. Bari a kawo miki kofin shi ki mishi na yau. Tana faɗin haka ta yi gaba. Babu jimawa ta dawo riƙe da kofi a hannunta, ta miƙo min da cewa, wannan da yake gani duk daren duniya Binna 10 yake sha. Kuma ya bar wasiya cewa duk daren duniya saboda san da yake mai giya, ko ya mutu a zubar da kofin giya 10 a saman ƙasa. Amsar kofin ne na riƙe a hannuna na ƙura mishi ido. Hawaye na ji ya ciko min ido, ban san lokacin da suka fara gangarowa ba. Ɗaga kofin ne na kai bakina, amma kafin in samu damar shan shi an ɓarar da shi. Da sauri na ɗago kaina don in ga waye, amma babu kowa kuma babu matar da ta bani kofin. Da sauri na kalli hannuna saboda sigarin hannuna ya cinye wuta har ya taɓa min hannu. Ya dawo ne na dubi mutanen da ke zaune suna wasan ludo. Na ce ina matar da ke tsaye a gabana don Allah. Wasu ne suka ɗauke ta a mota, wannan ita ce amsar da suka bani kawai. Da sauri na rufe idona na girgiza kaina, gefe da gefe na kalla ba kowa. Don haka na juya na tare na fef saboda wurin bakin titi ne. Na nufi gida cikin ɗimuwa, wato har yanzu akwai sauran masu bibiyan min rayuwata? Ina da sauran lale. Kai, wayyo Allah na, sai na kashe ta. Shine kalmar da duk kuke faɗa yayin da ya ga hoton ammatan shi riƙe da sigari. Watsi ya fara yi da kaya, yau sai ya koma Najeriya. Da sauri daɗi ya dafe daidai zuciyar shi, ya umarci da a riƙe Dukku. Amma duk wanda zai sai Dukku ya dage na ɗa mishi hannu sau ɗaya sai ya koma baya ya kwanta. Wani irin gurnani tare da yi ma daɗi wani irin kallo kamar zaki ya ritsa mutum a dokar daji. Cike da fargaba daɗi ya ce ku kama min shi. Wani irin ihu Dukku ya tare da harbin wanda ya zo gaba shi ma ya kwanta. Idan daɗi cike da hawaye ya ce ku kwanta min da shi mana gaba ɗayan ku kuje. Kai sai na kashe ku, ya fara wannan zabura zaburan nashi. Taron mutane da yawa Dukku ya haukace gaba ɗaya na sai na kashe ta. Da kira aka kai shi ƙasa yana wai wai Allah na wayyo, idan shi na zubar da hawaye yake kallon daɗi. Duk wanda ke wurin sai da Dukku ya bashi tausayi, har a ƙasa harbe harbe yake na amma ta ni zaki tona wa asiri, me yasa yake min haka? Sai na mutu tunda ba son duka sai na mutu wallahi. Shaƙe wuyan shi ya fara yi, tunda ba zan kashe ta ba ni zan mutu kawai daɗi mutuwa zan yi, amma ta taɓa kofin. Sai kuma yi ihu sosai tare da watsar da mutanen da suka danne shi. Dadi ya ce kar ku bar shi ya miƙe. Danne Dukku ake amma abin yana neman ya gagara. Da ƙarfi ya miƙe watsar da su ƙasa, Dadi ya ce ku rufa min asiri ku mai da shi ƙasa. Ƙara kama Dukku aka yi da kyar aka sake mai da shi ƙasa a karo na biyu. Cikin kuka ya ce idan har na mutu rayuwarki ta zama wahalalla. Duk wanda yake tunanin zai so ki da gaskiya ƙarya ne, ni ne nake son ki da gaskiya. Ni ne kaɗai zan riƙe ki da amana, ni ne kaɗai ba zan cutar da rayuwarki ba. Haba amma ta, kar ki kuskura ki bari Dukku ya fita daga hannunki. Birkicewa yana kallon sama, ya ce idan kina ganin muna yin faɗa wannan tafiyar babu dawowa har abadan abada idan na tafi babu waiwai. Ki nutsu mana amma ta, ga ki ƴar yarinya ƙarama kina so ki ɓata rayuwarki, wai me ke damun ki dan Allah? Surutun shi yayi yawa, daɗi ya sa aka zuba mishi maganin shi a baki. Lokaci guda ya ɗauke ta baccin wucin gadi. Ganin har yanzu Hafsa bata dawo ba, yasa daɗi ya shaƙi wuyan Bello ya ce, ka tabbata idan haɗiyata ta mutu wallahi sai na kashe ka har lahira. Ya ƙarasa magana yana tura Bello baya. Murmushi Bello ya tare da matsowa shi ma ya shaƙi wuyan daɗi ya ce, ni kuma idan har wannan yarinya ta rayu sai na tona maka asiri kuma sai na kashe ta don ubanka. Kokowa ta rikice tsakanin Bello da Dadi, yayin da Dadi ke cewa kai har ka isa ka ci kwalar rigata kai waye? Nan ba Dadi ya ƙwace ya fara aman turanci na zagi mashayin giya dan wasan caca. Bello ba a san komai ba irin kan Sultana ne, haka nan aka yi ta wanka ana zuwa makaranta kan babu komai. Raba su aka yi da kyar Dadi yana kiran stupid.
Bello ya ce, "Kai ma stupid, olowa kwaira da kai." Shi ma dan dai a ce shi wani shege ne. Dadi ya sake shaƙo yin Bello sai da ya mishi lallisar fita hayyaci. Sannan ya ce, "Ina Sultana take dan uwarka?" Dariya ya hi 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 kamar mahaukaci, da bakin shi da ya fashe jini yana bin shi. Ya ce, "Ni ma neman ta nake yi." Bello ya ce, "Ai kana da lambar ta, ka kira ta mana." Ganin Bello zai rena masa hankali ya sa ya waya, polisawa suka zo suka tafi da Bello. Yayin da Bello ke ma Dadi kallon idan na fito sai na ga bayan ka. Ana tafiya da Bello, Dadi ya fara kiran wayar Sultana. Ni kuma tsorata na shigo cikin gida, gabana sai faɗuwa yake kamar ban da lafiya. Haka na ji jikina sukuku. Da sallama na shiga cikin falon gidan. Kaka tana zaune a falo ta yi baki. Gaishe su na yi, har na wuce zan shiga ciki. Kaka ta ce min ƴan uwanki ne, ƴaƴan kawunki ne. Murmushin ƙarfin hali ne da cewa sannun ku, na wuce ciki da sauri. Ina shiga na fara cire kayana, bayan na gama ne ɗaurin ƙirji don har yanzu kiran wayar Dadi bai daina shigowa ba. Sai da ni alwala na ɗauki wayar Dadi tare da cewa, "Barka dai alawar zuciyata." Murmushi mai cire tare da jinjina kanshi ya ce, "Hajiya ta, kina ina haka?" Cike da iskanci ne ce, "Ka ganin nan ina wani hotel tun shekaran jiya wani alhaji ya tafi da ni ana wasan damba da ni." Shiru Daɗi yayi, ni kuma na ci gaba da cewa, "Ko za ka zo ai da kai ne, kaga wata ya zo ƙarshe." Ciki ciki ya ce, "Mm." Na ce, "To kai sauri ka same ni, ina nan hanyar shinkafa a cikin Fesra Hotel, ɗaki na 10." Gani nan zuwa. Na ce, "Kai saurara, ba zafin zuwa ba, ka zo da kuɗi." "Ai zan zo da su." Na ce, "Mintuna 5 na baka, idan ka wuce babu kai a lissafi." Dadi ya ce, "To." Ina faɗin haka na katse kiran shi na fara kiran wayar Duku. Bai ɗauka ba, kai ma ka yi fushi da yawa haka mutumina? Allah ya sauke. Ina faɗin haka na ajiye wayar na kabarta sallar magariba. Mota Daɗi ya hau ya bata wuta ya iba hanyar Shinkafi. Gudu yake sosai yana kallon agogo, cikin ƙanƙanin lokaci ya isa dan bashi da nisa da wurin. Yana isa ya fara kira na a daidai lokacin da na sallame sallah na ɗauki wayar. Ya ce, "Hajiya ta, na iso." "Ina ka iso?" "Fesra Hotel." "Ina ne kuma Fesra?" "Inda kika ce na same ki." Ni? Ni na ce ma ka same ni a Fesra, Daɗi? Ashe manyan mutane ma suna yin ƙarya? Kai amma ka ji kunya. Da ciwo ya jinjina kanshi tare da cewa, "To kina ina yanzu?" Da murya ƙasa ƙasa cewa ne, "Za ka gani ne ko kai ma za ka yi wasan damban ne?" Na ƙarasa magana ina dariyar mugunta. "Eh, to yi sauri ka same ni, ina nan ƙofar ƙwaya, mintuna 6 na baka." Mintuna 6 daga Shinkafa zuwa ƙofar ƙwaya? Idan ka shirya kawai ka taho, idan kuma ka ƙoshi in kakkaɓe zani na rufe abuna in yi gaba, mabukata na da yawa ai. Kallon agogo ya hasko tafiyar da ke tsakanin Shinkafa da ƙofar ƙwaya. Ya ce, "Ki dai ƙara zuwa mintuna 10." Ba na jira. Dadi ya ce, "Ai ko baki nemi mu haɗu ba hajiya ta." Murmushi ne tare da cewa, "To shikenan, in dai tayin banzan wulaƙanci ne albarka ma amsa ce." Dariya Daɗi ya mai ciwo cewa ga nan zuwa. Yana faɗin haka ya ajiye wayar. Banza na ɗauki wayata da nake kiran kowa da kowa da ita. Yanzu ina kira har ta shiga ta fita ban ɗauka ba. Wai me ke faruwa ne, haba da Allah? Shi wannan sarkin zafin kan baya ɗauka wayata. Yazidu kuma me ya faru da shi? Kada sa Ashir sun dafe shi. Aiko idan har sun kama shi ni wallahi ba su yi min adalci ba. Haka nan na zauna jugum ina tunanin duniya. Gaskiya ni ma wasa wasa irin iska ce mai lasisi. Tabbas duk wanda ya gani ya san karuwa ce ni, amma har yanzu dai karuwanci bai huda jikina ba. Don kun san akwai karuwa da ka ganta ka san karuwa ce. Akwai kuma wacce ko an ce maka ita karuwa ce sai ka ce ƙarya ne. Ni ma dai yanayi na kawai zaka kalla, farkon kallo zaka kira ni karuwa, amma sanin fili aka min. Sirrin ɓoye kuma ni marwaciya ce ga mazan bariki. Na yi wa maza damfara da dama, na feshe na kwashe kuɗi na gudu. Na ɗauki tsiraicin maza na yi amfani da shi wurin amsar kuɗaɗe a hannunsu. Na ɗan yi dai suna kaɗan kasancewa shagon da muka so buɗewa, na kafa ƙungiyar kwarata, a halin yanzu Amisti ta fi ni suna a harkar bariki. Ni kuma na yi suna sanadin tarayyata da Duku, don mutane gani suke ni karuwar shi ce. Ni fa na buɗewa Amisti hanyar zaman ‘yanci, ta daina zaman karuwanci a gidansu, ta dawo zama tare da ni, har ta yi gidan kanta, amma wani za ta fi suna a harkar bariki. Kiran wayar Daɗi ne dawo da ni daga duniyar tunanin da na lula. Ina ɗauka ya ce, "Hajiya ta, na zo ƙofar ƙwayar." Tsaki ne tare da cewa, "Wai kai Daɗi wace ɗan ƙwaƙwalwa gare ka ne?" Ba tare da na jira ya bani amsa ba na ci gaba da cewa, "Me kuma kai ka ƙofar ƙwaya? Kai da na ce maka ka same ni a ƙofar ƙaura." Jinjina kai Daɗi ya cikin tsananin ɓacin rai tare da danne zuciyar shi. Ya ce, "Hajiya ta, ai tsakanin nan da ƙofar ƙaura na kusa zuwa ma." "To cewa ne ka taho? Ai na san cewa zaki mu haɗu a wurin shi yasa na taho, yanzu haka ma na iso." Dadi kenan, ni fa ina filin jirgi yanzu haka. "Me kika je yi a filin jirgi?" "Hoto na je ɗauka, yanzu mun gama kawai mu haɗu a Ƙerau." Ina faɗin haka na tsinke wayata na yi kwanciya ta. Sai da je airport sannan ya nufi Ƙerau ɗan wahalar. Duk inda ya duba bai ga Sultana ba, haka ya haƙura ya tafi station ya sa aka yi wa Bello jakin duka. Ya ce duk a ɓare mishi haƙoran Bello na gaba idan dai har bai faɗa masa inda Sultana take ba. Bello ya ce shi wallahi bai san inda Sultana take ba. Dadi ya ce su ta dukan shi har sai ya je makabarta ya dawo. Haka aka yi ta dukan Bello har sai da ya suma, kuma ba su daina dukan shi ba har ya farfaɗo. Dadi ya ce, "Ka tuno inda take?" Cikin kuka Bello ya ce, "A'a." Dadi ya ce ku ci gaba sai ya koma ya ɗauko ƙwaƙwalwa inda ya ajiye ta. Haka aka yi ta ba Bello gwale-gwale, ina zuwa duniya suma yana farfaɗowa saboda azabar duka. Sa'ashiru su ne suka ɗauki matar da ta ba Sultana kofin giya. Su ne suka tafi da ita, bayan sun ci ubanta sosai suka ɗauki bayanai a wurinta, kamar yadda da suka faɗa wa Dukku ya umarce su. Bayan sun gama kuma ba sakin da suka yi ba, umarni daga Dukku suka ajiye ta a wurin da ya ba su umarni. Bayan sun gama ne suka tura mishi hotunan da suka yi ma Sultana, wanda shine ya ce duk inda suka ganta da abin da take yi, su ɗauko mishi ita su tura mishi.
Sai Jidda an samu abin da ake so ana wurin Momi, kuma sai ƙara tunzar Momi take yayin da ita kuma Momi take ta ƙara hawa. Dadi ko bayan ƙura ta lafa ya fara doke-doken waya yana cewa ƙara saka shi a addu'a, lamarin Dukku fa gaba yake yi. Yanzu banda furucin zai kashe shi da kanshi yake cewa zai kashe kanshi kuma yana shaƙe wuyan shi. Ita ma Momi haka ya faɗa mata, ita ma dai ta sha kuka kamar za ta mutu. Kuma ita ma haka ta yi ta kiraye kirayen waya tana faɗa wa 'ya'yanta mata yayin Dukku. Su biyu ne wanda suke ma'aura, ta ce su saka ɗan uwansa a addu'a. Bayan Dadi ya gama yake tambayar Dukku me ya ɓata mishi rai. Cikin kuka Dukku ya rungume Dadi ya ce, "Dadi, ni dai ka yafe min ba dan halina ba. Ka yi haƙuri ka bar ni aure zan yi idan kana son farin ciki na da kwanciyar hankali na." Dadi ya ce, "Haba babana, kana ɗan yaron ka zaka fara tare taron mata? Ni dai Dadi a haka dan Allah." Dadi ya ce, "Babana, ka yi haƙuri, kar ka yi aure yanzu. Laruran mata biyu kanka ba zai ɗauka ba. Ga ka baka da lafiya, ka bari ka samu sauƙi mana." Dagowa ya kalli Dadi da cewa, "Amma ka manta fa lokacin Sadiya kafin ta rasu aka fara magana auren Jidda. Ni dai Dadi gaskiya aure zan yi kuma saura wata ɗaya. Kawai na faɗa maka dan in fita haƙƙinka." Dadi ya ce, "Ba umarni na kake bi ba? Ka yi min addu'a dan Allah Dadi, kuma bana so ka faɗa wa Momi. Ta ce sai dai in mutu ba zan yi wa Jidda kishiya ba." Shiru Dadi ya kalli ɗan shi da ya ɗauki soyayyar duniya tattara a kan shi. Kyakkyawan murmushi duk ya ma Dadi tare da ciro cingam daga aljihun wandon shi, ya cire takardar shi ya raba shi gida biyu, ya sa rabi a bakin shi rabi a bakin Dadi. Yana wa mahaifin shi kallo mai tattare da tsantsar ƙauna. Ya ce, "Ai na san ka yadda Dadi, shi yasa nake alfahari da kai." Ya ƙarasa magana yana ƙara rungume shi. Murmushi Dadi ya cikin yanayin damuwa, ya fara tauna cingam ɗin da duk ya sa mishi a bakin shi. Ya ce, "Ina bayan ka babana." Tafawa duk da duka hannayensa biyu, ya ce, "Na gode Dadi." Shi kuma Dadi shiru yayi, amma bai tambayi duka dalilin sa na abin da yasa yake so ya ƙara aure ba. Ya dai amsa kuma har zuciyarsa ya yadda. Amma da yake Bayahudi ne Dadi na bugawa a jarida, babu abin da ya dame shi da wani auren Dukku. Kawai dai yana ganin wani ra'ayi ne nashi na daban, tunda bai faɗa mishi ba, shi ma kuma ba zai tambaye shi dalili ba. Kuma ba zai hana Dukku ya yi aure ba. Dan sanin da ya ma Dukku a baya, babu abin da yake ɓoye mishi kamar aboki da aboki, haka suke faɗa wa junansu damuwar junansu. Sakamakon Dukku yanzu da ya fara zurfin ciki. A jiya zuciya Dadi ya sauke ya bi Dukku da kallo, shi baya gajiya da kallon Dukku saboda soyayyar da yake mishi. Bayan sati 4, abubuwa da dama sun faru, kuma duk cikin kwanakin nan babu ranar da bana fita. Kullum rana sai na fita, kuma kullum sai an yi hoto na an tura wa Dukku. Kuma ni ina kiran shi kullum baya ɗaukar waya. Na ji dai babu daɗi, kuma ina yin tunani sosai, nakan tuno wasu abubuwa sai in yi murmushi. Inna har yanzu ba su dawo ba, tana can ita da mijinta, sun ma bar bai sun ƙara gaba abinsu. Kullum sai sun yi waya da kaka, ni kuma sai lokaci lokaci nake kiranta mu gaisa. Dan idan ban kira ta ba bata kira na, tana da yin kara haka ta Fulani. Sai dai da kira mahaifiyarta, kuma idan ta kira bata cewa ina Sultana. Alamin ya samu sauƙi sosai, an sallame shi daga asibiti, ya dawo gidan gwamnati da ƙudurarka da dama a zuciyar shi, kuma har yanzu Mardiya tana nan bata tafi ba. Jidda ma tana gidan Momi har yanzu bata koma gidanta ba, kuma tuni Umar ya buga waya ya faɗa wa Dukku Jidda ta yi yaji, tana nan gidan gwamnati. Hafsa ma ta samu sauƙi babu laifi an sallamo ta, amma da ke kanta irin na Sultana ne ta gagara gane abubuwan da suka faru kwata-kwata. Bello kuwa har yanzu yana can ana gana mishi azaba yanki-yanki. Dadi ko ido rufe neman Sultana yake yi, kuma har gidansa ta je wurin mahaifiyar Dadi, wato kaka Hafsa. Yau tun da gari ya waye da faduwar gaba na tashi, idan abu na ɗauka sai dai ya kubuce min ya faɗi ƙasa. Ko magana aka yi sai in firgita. Da sauri na fito daga wanka zan je wurin Yazid ne, dan ya daina zuwa gidanmu sai dai mu yi waya. Kuma duk yawan kwanakin nan ba mu haɗu ba, dan shi ma ya tafiya ya dawo. Shine yau ya min waya cewa na same shi a kamfani. Sai da na yi sallar isha'i na fara shiri, Yazid sai kira na yake yi, kila na ɓata mishi lokaci. Ɗauka ne ya ce min kin taho ne? Na ce a'a. Ya ce ni na bar kamfani, yanzu ina tafiya zuwa GRA mu haɗu a wurin. Idan kin hau Napep wurin wankin motoci na cikin GRA za a ajiye ki. Na ce sai na zo, ina faɗin haka na ajiye waya na ci gaba da shiri. Ina gamawa na fice, babu ma wanda ya ga fitata a gidan. Ina fitowa na samu Napep na faɗa mishi inda zan je. Muka yi ciniki na faɗa ya ja muka tafi. Da sauri ya sauko daga saman gado jin wayar shi tana ringi kuma ya ajiye ta nesa da shi. Kafin ya isa inda wayar take har ta tsinke. Yana isa wurin a daidai lokacin da wani kiran ya sake shigowa. Ɗauka ya tare da kara waya a kunnen shi. Mai gida tana nan GRA. Bai magana bai tsinke wayar. Mukullin mota ya ɗauka ya fita daga ɗakin cikin tsananin ɓacin rai. Hajiya, ni fa na kasa gane inda zan ajiye ki. Wurin wankin motoci biyu ne. Ke baki san sunan kamfanin ba ne? Kiran Yazid ne cewa ni fa ban gane ba. Gashi ina tare da Mai Napep muna ta yawo. Cewa in ba Mai Napep ɗin waya, na bashi ya faɗa mishi inda zai kawo ni. Bayan muka koma muka sha wata kwana, Mai Napep ɗin sai masifa yake min, wai tun farko ban iya kwatance ba. Da tun na ce masa majalisar Yazid ai da bai sha wahala ba. Banza ne da shi dan bana cikin yanayin fitina, yau gaba na faɗuwa yake har yanzu. Mai gida yanzu Napep yayi fakin da ita a majalisa. Kashe waye har yanzu bai magana ba. Ya tafi wurin kai tsaye, zuciyarsa tana ƙara ruwa da zafin masifa. A gaban wani makekin wuri yayi fakin, an ƙawata wurin da wasu irin fitilu masu ɗan karan haske. An yi fakin ɗin motoci masu zafin bala'i. Daga waje har cikin wurin da aka zagaye shi da wata irin waya mai kyau, amma kana ganin wanda ke waje, shi ma na waje yana ganin na ciki. Wurin ya haɗu, duk matasa ne zaune a saman fararen kujerun roba, wasu da ƙananan kofunan nan irin wanda ake shan shayin nan na maza. Duk shekarunsu ba zai wuce kamar su Yazid ba. Duk wanda uban shi ya tara wasu manyan kuɗi na tashin hankali gashi ya hallara a wurin.
Mai Napep na sallama na tunkari wurin kai tsaye. Wurin bashi da bambanci da rana, kowa yana ganin kowa. Haka zaka iya gane duk wanda kuka sake haɗuwa a wani wurin daban. Can gefe kuma ga 'yan mata zafafa, su ma an faka su sai sheƙi suke yi. Gayansu iri ɗaya, babu wacce tafi wata haɗuwa. Su ma dai cikakkun 'yan iska ne, kowa ta sha karuwanci ta ƙoshi. Duk 'yan yara-yara ne, sun sha atashi, sun ci bleaching har sun ce wayyo Allah. Sai jin kansu suke yi. Amma ina shigowa wurin, wallahi duk macen da ke wurin sai da ta shiga daidayinta. Gaba ɗaya wurin ya amshi kamshi na, ya fara yawo zuwa cikin ƙofofin hancin duk wanda ke wurin. Ba mazan ba, su ma kansu matan na zama abin kallo a wurinsu. Wurin Yazid na nufa, amma kafin isa tuni ya shigo a hukace wurin da mota, motocin su Ashira a bayan tashi. Gaba ɗaya wurin ya karaɗe da hayaniya, haba DK, kowa DK yake faɗa yana magana da Turanci. Dan duniya uban Yazid zai ci, amma sai ya yi murmushi. A daidai lokacin da su Ashira suka fito daga cikin motocin su, fuskar kowa babu imani. Da sauri na juya zan fita, amma duk ya ce, "Ashir, riƙe min amma ta, kar ka bata ta fita daga wurin nan." Da gudu na wuce Ashiru cikin hayaniya. Duk ya ce, "Na rantse da girman Allah, idan ka bata ta fita zaka ji ni da ɗaci." Tsoro ya kama ni a daidai lokacin da duk ya taɓa Yazid, amma ba dukan shi ba. Yanayin da na gan shi na firgita matuƙa. Ga Ashir ya ɗaure fuska kamar bai san ni ba. Dole na kama kaina na tsaya na bi duk da kallo. Yazid, har so nawa zan ce bana so kana tara mata a wurin nan ne wai? Shi ma kanshi Yazid zufa ke zubo mishi, kanshi a ƙasa ya kasa magana. Murmushi duk ya tare da cewa, "Abin da zan faɗa maka, idan har ni faɗa da kai akan mace, ni na zama sokon namiji. Salon soyayya ta a zuciyarta baya buƙatar dukan abokin takara wurin lashe zuciyarta. Ga ni ga ka ga mata, mace ce ita kuma zuciyarta tana da rauni. Na baka dama da ni da kai kowa ya je ya fira da ita. Da bani lokaci ne je kai mata fitan maka da lokaci ka je. Na baka nan da wata ɗaya, idan haka samu karɓo a zuciyarta na baka ita duniya da lahira. Amma kar ka sake fiddo da ita waje." Yana faɗin haka ya ciro hula daga saman kanshi, irin tashi kafiya na tunan ya goge wa zubar da ke saman fuskar shi. Bayan ya goge mishi, ya kamo hannun shi ya ɗora mishi hula a hannun shi. Yazid ya bi duka da kallo. Duk sai da ya bi abokansa ya gaisa da su, sannan ya ja hannuna ya saka ni a mota, yana cewa, "Mu je in baki tsaraba." Ya faɗi tsaraba yana min kallo mai nuni da kashe ki ne kaɗai ba zan yi ba. Zagayawa ya shigo cikin motar, ni kuma na fashe da kuka. Murmushi ya tare da cewa, "Baki farin ciki na dawo lafiya ba?" A daidai lokacin da ya fara tafiya da mota. Ni kuma na ci gaba da kuka. Ya ce, "Wallahi ki rufe min baki." Ya magana yana kallon madubi ko su Ashir shi suka biyo. Tsayawa ya sauke gilashi ya ce, "Ashir, ku je kawai, za mu yi waya." Ban ji abin da Ashirin ya ce masa ba, na ji ya ce, "A'a, ba shi kawai, amma dai guri ba zan je yanzu." Ina faɗin haka ya ɗage gilashin, yana cewa, "Amma ta kin san bugun rabani da yaro?" Kuka nake yi har yanzu ban yi magana ba. Duk ya ce, "Wallahi yau mai ƙwace ki a hannun majanun mahaukaci sai Allah kawai. Miƙo min wayata in ga waye yake kira na." Jidda ya faɗa tare da cewa, "Lafiya ita kuma wannan?" Yayi magana yana ɗaukar wayar, ya ce, "Ina jinki." Ban ji abin da ta ce ba, ya ce, "Eh, na je zance." Yana faɗin haka ya ajiye wayar. Yana cewa, "Wallahi amma ta yau na rena miki wayo. Ai ni ko mace ce ban ga ranar da zan bi namiji ba. Namijin me? Allah na tuba ina mace. Namiji ma ya biyo ni yana suna ai sai ya ga yanga da kisisina. Mace da aka santa da kwarkwasa ga kinan saki. Don wawanci kin taho kin biyo namiji sakarar banza da ke da baki san namijin so ba. Wallahi ni da mace ce ni da na ba maza azaba. Ko zan ci namiji ya je wurina don uban shi sai na daɗe ban fito ba. Dan ya san yes, wannan ta sha bamban da sauran mata. A cikin mata dubu sai ya san ni ɗin ta daban ce. Kuma in fito ina isa ina riƙe aji. Namiji ya magana 10 amsa ɗaya zan ba shi. Ni dai a tsari na ina mace ko direba ba zan yadda ya zuriya min ba, bare dan uban shi har ya ɗauka min jaka. Ashe haka nan nake tunƙaho da ƴan mata tana da class, nan ku ashe zero ce. Kin ban kunya kuma kin ci baya. Saboda zirin banza da wofi kika hauna fi ƙarshe ya wulaƙanta ki, ya miki masauki a inda suke ajiye karuwai, nan ya ce ki same shi. Ki kuma wawuyar kika kama hanya kika taho. Wallahi ji nake kamar in wurga ki waje in take ki da mota ki mutu in huta da takaici. Haba, ina ma amfanin mace ba aji. Gunguni na mishi, ya ce, "Me kika ce ne?" Shiru ne ban sake magana ba. Daure fuska ya da cewa, "Bara haushinki nake ji da yawa wallahi." Tsaki ne da cewa, "To sai ka kashe ni." Ne magana ina miƙa mishi jikina. Wani irin mari yayi min wanda ya sa ni ɗauke numfashi na lokaci guda. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A yau dai na fita kunya, labari ya zo da wuri. Alhamdulillah. Ina mai matuƙar godiya a gare ku ‘yan tsakar gida. Ina cike da farin ciki ganin cewa a cikin sati 3 rak manhajar mu ta Tsakar Gida Novel ta samu inda suka sauke ta har sama da 5,000 a cikin sati 3 kacal. Wanda ita ma babban manhaja ta Tsakar Gida ta kai kwatankwacin hakan. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne da alfahari. Tabbas ‘yan tsakar gida kuna ba da haɗin kai. Ina matuƙar godiya. Allah ya bar ƙauna. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.
A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.